Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Rayuwa gobe sannan kada mai sauri, abinda nake nufi ba ni kuri, komai da sila ya samo mafari.
Tarka shi. Fada ya kace mai tsakanin Isa A. Isa da kuma Sadiya Haruna. A kullum ta Allah ba ka rasa wani abu da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, walau na daɗi ko akasin hakan. Sau da yawa muna samun labaran ne ta kafar sada zumuntar Instagram, inda za ku ga 'yan masana'antar sun fito suna kumfar baki akan wani abu da ya faru da su, ko kuma wani daga cikin abokan sana'arsa ya masa abu. Sadiya Haruna wata fitacciya ce a wannan kafa ta Instagram, wacce ta ƙware wajen baiwa mata shawarwari game da zamantakewar yau da gobe. A watannin baya dai mun gano Sadiya Haruna da wani fitaccen jarumi kuma mashiryin fim, wato Isa A. Isa, inda suka ƙulla wata alaƙa wanda mutane ke zargin cewa ko dai soyayya ce ta shiga tsakanin mutanen biyu. Ita ko gogar taku Sadiya Haruna sai dai ta yi dariya kawai ta ce Allah ya barta da Godfather. Ganin an kasa gano alaƙar da ke tsakaninsu ya sa kowa ya yi gum da bakinsa. Aka manta da batun tsegumi akan Sadiya da kuma Isa. Kwatsam a yau sai muka gano Sadiya ta yi wani bidiyo tana cewa an zalunce ta, an kawo mata ayoyi da hadisai na ƙarya, inda aka ce mata ai auren mutu'a ya halatta. Daga ƙarshe dai wannan hadisai suka yi tasiri a kanta, har ta amince aka yi auren mutu'a da ita.
An zalunce ni. You people should allow me to talk. An zo an kawo min ayoyi a cikin Kur'ani na karya da na ofi, aka nuna mu da cewa ai auren mutu'a ya halatta saboda kana so na da zina. Na ce maka ni ba mazinaciya ba, ka zo ka yi auren mutu'a da ni. Na zo malamai suka ganar da ni da cewa abin nan da na yi haramu ne, saboda tun na abin nan bani da kwanciyar hankali. Isa, what are you saying? Baka cikin hankalinka, fine, yanzu ka shiga hankalinka. An yi haka da kai ko ba yi haka da kai ba? Isa, you are born by mistake. Isa, come out and tell me who is your father. Isa, I am ready for this fight. Okay? I am ready for this fight. Idan zan rasa rayuwa na ne, I will show you who I am. Isa, kai ɗan luwali ne, me zan yi da kai? Tell me, me zan yi da kai? Isa, da ni wata mai kuɗi ne sai na ɗaure ka, amma bani da kuɗi, wannan hanyar shi zan bi in ji sauƙi a cikin raina.
A taƙaice dai, kamar yadda Sadiya Haruna ta faɗa, tare da Isa suka yi wannan aure.
Isa, so nake ka fito ka ce baka san wace ce Sadiya Haruna ba. So nake ka fito ka ce kai ba ɗan luwaɗi ba. So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba, haka kawai ba zan kama ɓatattu ba. Ina da daɗin zama amma ina da bala'i idan aka taɓa ni. Ka zo kana tagging 'yan Kannywood kana neman tuba a gurinsu? Isa, ga wacce ya kamata ka zo ka nema tuba a gare ta da wasu 'yan matan da ka gama ɓata su, kana haɗa 'yan mata da ogunanka masu cinka, eh, masu cinka su cika ka haɗa musu wrongs. Wannan wace irin rayuwa ne? Isa, kana tunanin mutuwa? Ka koma ga Allah. Kaji? And I'm not regretting this thing that
Daga ƙarshe, Sadiya ta yi rikodin muryar Isa inda yake mata magiya yana cewa yana neman alfarma, yana son ya ganta. Ita kuma ta ce duk abin da yake son faɗa to ya faɗa mata shi a waya.
Ina neman alfarma, ina so in ganki.
Allah ya sauwake, ba zan haɗu da mutum irin ka ba. Ka tuba ka koma wa Allah kafin nan in haɗu da kai. Ba zan haɗu da mutum irin ka ba da kana ƙoƙarin kautar da ni a hanyar addinin Musulunci. Subhanallahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani hanya na kautar da ke, Sadiya?
Oho, idan na faɗa za ka sani, munafikin Allah.
Wani hanya na kautar da ke? Ni ina neman alfarma a gurinki in ganki, duk magana da zamu yi tsakanin ni da ke.
Oho. Kamun me? Ka faɗa duk abin da zaka faɗa a waya, gashi nan ka faɗa. Ka faɗa duk abin da zaka. Ni ba zan haɗu da kai ba fa, kama daina ne.
Iyayen
A'a, ni da ka zazzage iyayena, ka ce iyayena ba su da daraja, ban fito a gidan mutunci ba. Yau ne zaka ce mu in dube darajar iyayena?
Ni ban ce ba, ni ban ce ba.
O, baka ce ba, yau ne zaka ce baka ce ba.
Gaskiya ni ban ce ba.
A'a, ka rantse mana, ba ka saba rantsuwa da Allah da manzansa ba? Me ne yau na
A yanzu haka dai mun gano Sadiya Haruna wacce ta koma Sayyada Sadiya Haruna tare da fitaccen jarumi Adam A. Zango. To ko menene tsakaninsu? Ku biyo mu sannu a hankali. Da zarar mun lalubo abin da ke tsakanin nasu, za mu sanar da ku.
Za ki magana da kika saba da Allah. Kin ji? Ba za ki magana ba? Wai kika sa magana? Dariya. Wai duk baki da naki ashe na ƙarya ne? Ki magana mana.
A ni zaka zo in gaya musu. Kun ganta? Sadiya Haruna ce. Duk surutan nan ta kasa yi a gabana. Subhanallah. Wallahi abun kunya ne. Yan Instagram da Facebook za su ce, au, ashe akwai wanda take dan kunya kenan.
Yanzu dan Allah na dan zane ba za ki magana ba. Cire cira mun. Yanzu ba za ki magana ba. Eh?
Na kasa.
To saboda me?